Idan kai wannan sirri, insha Allahu buƙata za ta biya a ranar da kai addu'a da wannan sirri, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunal bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe da liking. Yawan liking shi zai sa 'yan uwa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa su haɗu da wannan fa'ida da muke turawa. A rinka yawan liking akan waɗannan bidiyoyi saboda jama'a su gani kuma su amfana. Kamar yadda koyaushe in musulmi ya ga ɗan uwan shi musulmi, abin da yake fara mai shine sallama, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi yasa muka kawo muku wannan sirri saboda an daɗe ba a sadu ba. Shi yasa muka dawo muku da wannan sirri saboda an daɗe ba a samu ba. Kamar yadda muka faɗa, mutum yana fara gaishe da ɗan uwan shi da yin sallama irin ta addinin musulunci, salamu assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan aya ita ma haka ta fara, qalbu qalbul Qur'an, salamun qaulan min rabbir rahim, wanda ita ce zuciyar zuciyar Alqur'ani. To yau ma mun dawo muku da wannan fa'ida na wannan aya. Ya ɗan uwa wanda ya haɗu da wannan sirri, to ka gode ma Allah, dan wannan yana daga cikin sirri waɗanda ake ɓoye su. Wannan yana daga cikin sirri na shehunan Tijjaniya wanda ba kowa ake ba ma ba, wanda ba kowa, yana daga cikin sirrin da ake ɓoye su, ba kowa ake ba ma ba. Saboda haka duk wanda ya haɗu da wannan sirri to ya gode ma Allah kuma ya nufi alkhairi da shi akan komai yake nema a gaban shi na alkhairin duniya da lahira. Kamar yadda muka faɗa, wannan sirri sirri ne wanda ake ya zama yana ana ɓoye su, kuma sirri ne na ashiyahu a ɗariƙatu shehunai, na sirri ne daga gidan Tijjaniya, wanda wannan sirri a ranar da mutum ya yi, insha Allahu a ranar zai ga ijabar addu'an da ya yi. Wannan sirri ba dai sai na cika ku da baki ba. To gashi nan dai kamar yadda muka daɗe ba mu haɗu ba, to ga salamun mun haɗu da su, mun dawo saboda mu haɗu cikin salamun a duniya da lahira. Wannan sirri, yadda wannan sirri yake, ana yin shi a kowane irin lokaci, amma mafi lokacin da aka fi so mutum ya yi a ciki, ya yi shi a cikin irin ƙarfe 3 na dare haka, irin tsakiyan cikin dare dai, ko kuma irin ƙarfe 3 na dare, ko kuma bayan asubahi. Amma duk lokacin da mutum kuma ya samu zai iya yin wannan sirri. Farko bayan mutum ya yi miftahul amal, kamar yadda muke ƙarfafawa akan miftahul amal, in mutum zai yi abu ne na daf'in sharri, wani abu ya tunkaro wanda ba a so ya faru, wanda ba a son faruwan wannan abu, bayan mutum zai yi raka'a biyu, Fatiha, alam tara kaifa, Fatiha, tabbat yada. Raka'a na farko Fatiha, alam tara kaifa, alam tara kaifa, raka'a ta biyu Fatiha, tabbat yada. In kuma abu ne na neman alkhairin duniya da lahira, to mutum zai karanta raka'a ta farko Fatiha, alam nashra, raka'a ta biyu Fatiha, iza ja'a. Bayan mutum ya yi sallama, ya yi ma annabi ya yi istighfari dan neman kusanci da Allah da kuma neman gafaran zunubai. Bayan haka sai mutum ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam da niyan kamun kafa da tawassuli da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ba wanda ya san annabi sai ta hanyar annabin, ba wanda ya san Allah sai ta hanyar annabi, kuma ba a zuwa wajen Allah sai ta hanyar annabin. To mutum ya yi tawassuli da haka, sannan ya yi hailala ƙafa 100. Wannan shine ake cewa miftahul amal. To bayan haka Sai mutum ya karanta Fatihatul Kitab, ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan sirri daga nan ya fara. Mutum bayan ya zauna ya fuskanci alƙibla, zai karanta Fatihatul Kitab zuwa ƙarshe. Bayan haka sai salatin annabi da siga salatul fatihi alima ugli. Wannan haka sirrin yake, salatul fatihi ake yi bayan Fatihatul Kitab, sai mutum ya salatul fatihi zuwa ƙarshe. Bayan haka sai ya wuridin salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim, ƙafa 1600, ƙafa 1600. Bayan mutum ya gama wannan adadi na ƙafa 1600, ana so kuma ba a so mutum ya yi magana. Shi yasa inda hali mutum ya samu, inda ba ma wanda zai shigo sai shi kaɗai a gurin. In ɗaki ne ya zama kai kaɗai ne a ɗaki, in ma dai ko ina ne dai ya zama mutum shi kaɗai, kar ma wani abu ya sa shi ba a magana. Dan akwai asirarai da yawa da zaka iya yin magana kana kai ka ci gaba. To amma akwai kuma wanda ba a magana kwata-kwata, ba a yin magana. Wannan sirri ba a magana har a gama shi, kuma zama ɗaya za a yi a yi a tashi. To bayan mutum ya karanta salamun ƙaulan min rabbir rahim ƙafa 1600, sai ya yi wannan salati: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alhabibul mahbub shafil ilal wa mufarrijil kurub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alhabibul mahbub shafil ilal wa mufarrijil kurub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alhabibul mahbub shafil ilal wa mufarrijil kurub. Ƙafa 70, ƙafa 70 mutum ya yi addu'an shi akan buƙatar da yake nema. Wannan sirri ko me mutum yake nema, wani ne ya ɓata ko ya bar gida ake so ya dawo, za a yi wannan sirri. Mutum ne yake neman aure zai iya wannan sirri. Mace ko mace ne take neman sa ta samu miji, za ta iya wannan sirri. Duk wanda mutum na da ƙarfin ijaba a ranan, wasu za ka ji sun ce a sa'a, a awan da aka gama wannan sirri, a awan ake ganin ijaba. Wannan sirri sirri ne mai girma, sirri ne wanda dama in lokaci ƙarshen duniya ya zo komai zai zama sauƙi. In da ana ɓaɓɓoye shi sai wane da wane, to akwai lokacin da dama buɗi na al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ake sauƙaƙa musu abu, mutum yana gida ma zai iya samu. To wannan haka lamari na Allah yake. Lokacin da ake ɓoyewa sai mutum ma ya sha wahala zai samu, amma yanzu in mutum a hakan ma sai da mai rabo. Don ko mutum ya jima sai Allah ya ba shi dama da ikon ya yi. To wannan sirri sirri ne wanda ba mu kowa izini ba ya yi wannan sirri sai akan abin da ya shafi neman alkhairi da dafa'i na duk wani sharri, na sharrin duk wani azzalumai. Mutum ne ɓata ake neman ake so ya dawo ko ya bar gida, da dai duk wasu matsaloli na yau da kullum. Insha Allahu wannan sirri magani ne akan haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.